Khalil na 13.
Wani irin kallo ya bi ta da shi kafin ya ɗan sunkuyar da kai yana so saƙeya. Ita kam Hidaya jikinta ne ya kama rawa. Karkar ganin abubuwan da suka zubo a ledar. Ta yi ƙasa da kai cikin wata muguwar kunya da ta rufe ta. A daidai lokacin kuma Umma ta buɗe ƙofar bathroom ta fito daga wanka. Ƙarar buɗe ƙofar ya ƙara firgita su, suka wani zabura kamar su ruga da gudu. Umma ta bi su da kallo sannan ta dubi bireziya ɗin da ke zuba a ƙasa a watse. Hamza kamar ya nutse dan kunya. Cikin azama ya ɗaga ƙafafu yayi saurin ficewa daga ɗakin har da haɗawa da ɗan gudunsa. Yana fita Umma ta mai da kallonta kan Hidaya da ke tsaye tsamo-tsamo kai a sunkuye cikin alamun faɗa-faɗa. Umma ta fara magana. Yanzu ke faɗi matal Hidaya baki da wani sirri na kanki kenan? Komai da ya shafe ki sai kin faɗa wa Hamza. Ko kin nuna masa rigar nono ma da ake son saya ta sai da kika nuna masa. To me kike so ya gani kenan? Ya gejin girman da kirjinki ya fara ko kuwa? Kirjin Hidaya ya buga da ƙarfi, hawaye ya taho mata. Nan da nan ta fashe da wani irin kuka tana cewa, ni wallahi Umma ban nuna masa ba. Shi ne fa ya ƙwace, wai sai dai mu raba abin da kika siyo min. Ni dai wallahi ba ruwana, ba laifi na ba ne. Umma ta ɗan yi mata gwalo yadda ba za ta gani ba. Ta juya baya tana ɗan murmushi ta ƙara kunna Hidaya domin cewa ce, to shi da ba shi da nonuwan saka bareziya mai zai yi da ita? Sai dai da yake ya kusa aure sai ki bashi ko guda uku ya saka a lefe kawai. Duk da ƙananu ne ina tunanin za ta yi wa matar da zai aura kaɗan. Hidaya ta ji kamar Umma ta caka mata wuƙa a ƙahon zuciya. Kawai sai ta sake rushewa da kuka ta faɗa gadon Umma tana jin zuciyarta na ciwo. Umma ta taɓa baki ta nufi wardrobe tana cewa, ai sai ki yi ta kukan tunda baya miki wahala. Duk ranar Hidaya haka ta kasance kamar mara lafiya, babu walwala, hawaye kuwa har gajiya suka yi da zuba. Haka kawai da ta tuna cewa yaya Hamza ya je zance wajen budurwa sai ta kama hawaye. Ta rasa mai yasa hakan, ba ta san me yasa take jin bacin rai idan ta ga Hamza ya kula wata mace ba. Duk da ma ba shi da kule-kulen 'yan mata, duk abin da take Umma na lura da ita. Sosai ta ji daɗin yadda ta kunna Hidaya a wani salo nata na son cimma ƙudurinta. Hakanan take tunanin saura Hamza shi ma. Washe gari Hidaya ta tafi gidan su Sumayya za su yi karatun jarabawa. Umma ma ta ɗan fita, sai Hamza kawai da bai fita aiki ba saboda ciwon kai da ya tashi da shi. Yana kwance a falon Umma akan doguwar kujera, idanuwansa a lumshe. Tunane-tunane sun cika zuciyarsa. Har Umma ta ɗaga labulen ɗakin ta shigo da sallama bai ji ba, sai da ta ambaci sunansa da ƙarfi sannan ya buɗe idanuwansa da suka sauya kala. Ya miƙe zaune yana dafa kansa cikin kasalalliyar murya ya dubi Umma da ke tsaye da katuwar leda a hannunta fal da kaya ya ce, Umma har kin dawo, sannu da dawowa. Ta nemi gefensa ta zauna sannan ta amsa, yauwa sannu, ya kan naka, ko har yanzu yana ciwon ne? Ya lumshe idanuwansa, yana yi Umma, amma dai ya ragu tunda na sha magani. Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya sa ba malaria ba ne. Wai har yanzu Hidaya bata dawo ba ne? Ta zarce da tambayarsa. Ya jijjiga kai ya jingina da bayan kujerar yana limshe idanuwa. Ambatar sunan Hidaya kaɗai na taɓa ruhinsa. Umma ta ɗan saci kallonsa ta ce, aiko ya kamata ta dawo gida haka ko don ta duba kayayyakin nan da na siyo mata idan sun yi mata. Ya buɗe idanu a hankali ya dubi Umma, sai Umma ta sake cewa cikin murmushi, au tun da ma ga ka ai sai ka taya ta duba domin na kusan ra'ayinku ya zo ɗaya. Kayan aurenta na fara siya domin na fara ragewa kar lokacin ya zo abubuwa su yi min yawa. Maganar Umma ta katse saboda wata zabura da ta ga Hamza ya yi cikin zara idanuwa yana kallon ta a rikice ya ce, aure kuma, aure kuma, wani irin aure Umma? Hidayan za a yi wa aure? Ya jero tambayoyi. Umma ta miƙe ta nufi hanyar ɗaki tana cewa, awai ban gaya maka ba daman, ai na kusa aurar da Fatima, auren wuri zan mata, ba zan bar ta ta sangame ba. Kai dai da ka zama ta zuru ka ki neman matar aure kai ta zama Hamza. Hidaya kam nan da wani lokaci kankani zaka ganta a gidan mijinta. Tana kammala magana ta shige ɗakin ta ta bar shi sake da baki da hanci da idanuwa cikin wani yanayi na miliyoyin tashin hankali da firgitarwa. Umma kam tun da ta shige ɗaki take murmushi mai kama da dariya, tana ganin wasan da ta buga tsakanin Hamza da Hidaya zai yi tasiri kamar yadda take so. Kwana biyu da hakan Hamza da Hidaya suna cikin damuwa. Ita Hidaya ma kam kullum sai ta yi kuka, a ganin ta yaya Hamza ya yi mata babban laifin da har ya kasa sanar da ita ya samu matar aure. Sai dai ta ji maganar a bakin Umma. Wannan babban laifi ne da take ganin ya yi mata, saboda ba sa ɓoye wa junansu sirrikansu. Amma yaya Hamza ya ɓoye mata wannan. Hakanan kuma take jin tsanar wadda yake so ɗin duk da bata san ko wace ce ba. Daga ɓangaren sa shi ma hakan take, ko na ce ma ya zarce hakan, domin Hamza ko bacci baya yi sai yawan tunani.
Babu abin da ke cin zuciyarsa irin idan ya tuna da kalaman Umma, wai za ta aurar da Hidaya. To gawa za ta aurar da ita? Ga wani haushin Hidayan da yake ji ganin ta ɓoye masa, domin gani yake ai ta san komai. Hamza dai har wata rama ya yi ta musamman saboda damuwa, sai suka zama surukan juna shi da Hidayan. Babu kulawa da juna da zama su yi hira da juna kamar yadda suka saba. Ko cikakken kallon juna ba sa yi, sai dai a dinga satar kallo. Da an haɗa hidanuwa a yi saurin kau da kai ana basarwa. Hidaya na ganin yaya Hamzanta ya daina yayinta tunda ya samu mai ɗebe masa kewa, ya bata matsayi fiye da nata. In ta tuna hakan sai hawaye ya zubo mata, sai ta faki idanuwan Umma ta share. Haka Hamza ma ke ganin Hidayan a matsayin wadda ta juya masa baya, a ganinsa ta samu wanda ya fi shi, shi yasa ta daina bashi kulawa kamar baya, duk da bata daina yi masa komai ba. Kullum ita take dafa masa abinci, ta gyara masa ɗaki, ta yi wankin singilet da jallabiyoyinsa da duk wani aiki da ya dangance shi. Yawan zama su yi hira ne da magana kawai ta daina. Umma na kallon takunsa tana murna ta yi abu domin su hankalta, sai ta ga abu na neman zame mata ɗan zani. Yo ɗan zani mana. Ita a yadda ta lura, tun Hamza da Hidaya na da matakin ƙananan shekaru suka faɗa tarkon soyayya da ƙaunar junansu har kuma zuwa girmansu. Amma har zuwa wannan lokacin sun kasa yardar wa junansu cewar son juna suke, so irin wanda yake rikidewa ya zama auratayya. A ganin su, so irin na yaya da ƙanwa kawai suke yi. Shine dalilin da ya jefa wannan game ɗin a tsakaninsu, wai domin su ankara su furta wa junansu soyayya. Amma ina, sai ta lura ma gaba ɗaya sun kauce wa tsarin. A maimakon ƙudurinta ya tabbata, sai wankin hula yake son kai ta dare. Sai dai duk da hakan ta zuba musu ido domin ta ga gudun ruwansu, sannan tana addu'ar idan da alkhairi a al'amarin Allah ya tabbatar. Ko da Hamza suka yi waya da Khalil, sai da ya gane yana cikin damuwa, ya yi ta tambayar sa dalilin damuwar, amma ya kasa sanar da shi komai. To mai zai ce masa? Saboda za a aurar da Hidaya yake fushi ko mai? Tunda dai shi bai taɓa furta yana son Hidayan ba, balle a ce kishi yake. Tilas Khalil ya ƙyale shi, sai kuma ya wanke masa zuciya da albishir ɗin dawowarsa Najeriya a cikin wannan satin a matsayin cikakken lauya mai kare haƙƙin ɗan adam, musamman waɗanda aka zalunta. Wannan albishir tamkar na zuwa aikin hajji ya zame wa Hamza, farin ciki ya yawaita a zuciyarsa, wanda ya jima bai ji irinsa ba ko makamancinsa, saboda murna ko kammala wayar ba su yi ba ya katse ta ya ruga falon Umma fuska kamar gonar auduga domin kai rahoto. Umma na zo na kafafuwan ta kan cinyar Hidaya tana yanke mata farce, ya faɗo ɗakin kamar an jeho shi har sai da suka razana. Umma ta dube shi ta ce, "Kai, lafiyar ka kuwa?" Ya ƙarasa gabanta ya tsugunna har kafaɗar sana ƙoƙarin gogar ta Hidaya, sai hanzarin matsawa ya riƙo hannun Umma yana wata irin dariya yana faɗin, "Umma na, ki saya ni murna, cikin satin nan Khalil ɗina zai dawo ƙasar nan gaba ɗaya. Yanzu ya gama yi min albishir." Wani irin farin ciki ya kwarara a zuciyar Umma, har ma da Hidaya da tsananin murna ya sa tamkar ta tashi ta buga tsalle. Ta rufe bakinta da hannayenta tana zaro idanu cikin tsananin murna. Umma kam hamdala kawai take wa Allah da jin wannan magana. Lallai tilas a taya Hamza murnar dawowar babbar abokinsa wanda ya zame masa dan uwa. Juyawa yana duban Hidaya, suka haɗa idanu, wasu kibiyoyi suka tsikari cikin idanuwansu. Kirjinsu ya wata irin bugawa, tsikar jikinsu ta tashi da sauri. Hidaya ta kautar da idanuwanta, ta miƙe da hanzari ta faɗa ɗakin Umma. Shi kam Hamza bin ta yayi da idanu tamkar dolo, yana limshe idanuwa da sakin wata nannauyar ajiyar zuciya. Umma ta bi shi da kallo yayin da nasa idanuwan ke kan ƙofar ɗakin Umma da Hidaya ta shige. Cikin kwanakin sai Hidaya ta samu walwala sosai, ba domin koyon ba sai yawan kiranta da Khalil yake su sha hira ko su yi bidiyo call, har ta WhatsApp hira suke sha. Da yake Khalil gwanin iya tsara zance ne, gashi da shagwaba tamkar mace, yanayin yadda yake magana kaɗai wani zubin yana narkar da zuciyar Hidaya. Khalil kam tuni yake son fallasa asirin zuciyarsa game da Hidaya. Wato soyayya yake mata wadda bai taba tunanin akwai ta a duniya ba. Tun ranar da ya fara ganin ta, ya ji faduwar gaban santa ya addabe shi. Ya rayu da soyayyar ta tsawon wannan lokaci, wanda ko Hamza bai furtawa ba saboda yana jiran ya dawo ƙasarsa gaba ɗaya sannan ya bayyana manufarsa. Da gaske yake son auren Hidaya domin ya taimaki rayuwarta, ya inganta ta ta yadda za ta zama ɗaya daga cikin matan da duniya za ta yi alfahari da su. Yana son Hidaya so mara misali, yana ji a ransa kuma ita ma za ta so shi. Hakanan kowa zai yi alfahari da aurensu. Hamza kam sai ya share ta ganin yadda ta watsar da shi a kawai sabgar ta take, shi ba ya shiga sabgar shirye-shiryen taron jinin jikinsa, wato Ibrahim Khalil. Saura kwana ɗaya Khalil ya dawo, Hamza na zauna a ɗakinsa.
Waya ce a kunnensa, a fuskarsa ɗauke da murmushi, suna hira da Khalil. Khalil ɗin sai shagwaba yake masa, wai shi yake so ya zo Abuja ya tarbe shi a airport. Shi kam Hamza tsoron haɗuwa da Daddy yake yi.
Sai Khalil ke ce masa kar ya ji komai. In dai daɗin sani ya sauya, ya fara watsar da halayensa marasa kyau, don har ce masa yana jin kunyar abin da ya yi wa su Hamzan a rayuwa, kuma zai nemi afuwarsu. Nan da nan Hamza ya ji farin ciki ya kama shi. Ya tabbatar wa Khalil cewar insha Allahu gobe da wurwuri zai taho Abuja, domin yana son jirgin ma ya sauka a gabansa. Khalil ya yi ta murna, daga ƙarshe ya sanyaya murya ya ce da Hamza, "Abokina, ina son mu tattauna wata magana ni da kai, amma mu bar ta sai na dawo sai mu yi insha Allah." Hamza ya sauke ajiyar zuciya ya ce,
"Ni ma ina son yin magana da kai akan wani abu da yake damuna, amma bari na bar maganar zuwa lokacin da zaka dawo sai mu tattauna gaba ɗaya ko?"
Khalil ya yi murmushi ya ce, "Aboki, ka san yanayin da muryarka take ciki kuwa?" Hamza ya amsa da a'a, wane yanayi take ciki? Khalil ya kwashe da dariya ce, "Allah ta yi min kama da wanda ya faɗa tarkon soyayya. Aboki, ko ka fara soyayya ne ban sani ba?" Hamza ya limshe idanu, ƙirjinsa na bugawa sosai, ya ce, "Ta yaya kai saurin ɗago ni, Khalil? Yaya aka yi ka gane zuciyata ta faɗa tarkon soyayya?" Khalil ya sauke numfashi a hankali ya ce, "Saboda ni ma ina cikin irin yanayin, ni ma na faɗa tarkon soyayya da ƙauna." Hamza ya ƙasa da murya yana jin shauƙi kamar ya narke, ya limshe idanuwansa ya rufe su ruf, sannan ya ce wa Khalil, "Haka kawai ta addabi zuciyata Khalil, yanzu haka da santa nake rayuwa a jikina, raina na santa, zuciyata na ƙaunarta, idanuwana na begenta, jikina na mararinta. Ba na bacci Khalil saboda yadda tunaninta yake tsinka min zuciya. Daman haka so yake Khalil, haka yake da narkar da zuciya ma abota soyayya." Shi ma Khalil ya sanya murya cike da shauƙi ya fara ba wa Hamza amsa da hanzari. "Eh aboki, tabbas duk abin da kake ji akan wadda kake so, ni ma haka nake ji akan wadda nake so. Ko ma fiye da haka, ta makantar da idanuwa na fa, ta toshe kunnuwa na daga jin duk wata daɗin magana idan ba nata ba. Ta kane ne ruhina da sassan jikina gaba ɗaya. Fata na idan na ambata mata soyayya ta, ta riƙe hannuwa na ta kai ni inuwar ta." Sannan ya kasa karasawa saboda yadda shauƙin soyayya yake taɓa ruhinsa. Shi kam Hamza idanuwansa a limshe suke. Ashe da shi da Khalil ɗin duk ɗaya ne kenan, tunda duk cikinsu babu wanda ya bayyana wa wadda yake so soyayyar. Idan kuwa haka ne, lallai suna ruwa. Ina son ta Khalil, ta shiga zuciyata saboda tarbiyyarta da natsuwarta. Sanda nake mata shine farin cikin duniyata. Zuciyata na martabata, ita ce mafarkina a kullum. Hamza ya furta waɗannan maganganun a lokacin da hawayen soyayya suka ratso fatar idanuwansa. "Wow," Khalil ya ambata cikin karaɗi, sannan ya zarce da magana cikin wani yanayi. "Lalle aboki ka zarma da yawa, daman fa an ce irin ku malamai kun fi kowa iya soyayya. Zan so sanin wadda ta zama mai nasara." Eh, dole na kira ta mai nasara, domin sai mai nasara ce za ta same ka a matsayin miji. Don Allah aboki, wace ce? Har lokacin idanuwan Hamza almishe suke yi ajiyar zuciya ya ce he. Maganarsa ta kasa lokacin da ya ji motsi a gabansa, ya buɗe idanu a hankali, sai ya ci karo da Hidaya a gabansa wadda ke riƙe da flask a hannunta ta kawo masa abinci. Kuma tun kafin ta shigo ɗakin take jin wasu irin kalamai da yaya Hamzan yake furtawa akan wacce yake so. Kalaman da suka kusa fasa mata kokon kanta. Kalaman da ta ji tamkar zubar garwashin wuta a filin zuciyarta. Bata san lokacin da kafafuwanta suka yi azarbabin shigewa ɗakin ba tare da sallama ba. Idanuwanta cike da hawayen da ta rasa ko na menene. Wani kallo Hamza ya bi ta da shi, idanuwansa na narkewa da gasken gaske Hidaya ta gama da ruhinsa gaba ɗaya. Ita kan wani haushinsa take ji, shi yasa kawai ta jira flask ɗin abincin ta juya da hanzari gudun kar ya ga hawayenta. Cikin wani yanayi bakinsa ya azarbaɓin kiran sunanta da rawar murya. Hidaya. Ta tsaya cak ba tare da ta juyo ba. Kafafuwan tana rawa, tana fata da dokin jin cewa a kanta yake furta waɗannan kalaman. Sai dai ina, ta san da wata yake. Yaya Hamza a matsayin kanwa ya ɗauke ta. Ta rasa mata yadda aka yi zuciyarta ta faɗa kogin santa. Duk da zuciya tana son mai kyautata mata, kuma yaya Hamza shine wanda ya kyautata wa rayuwarta tun daga yarinta zuwa girmanta. Tilas ya zama abin so a gare ta. A maimakon ta ji muryarsa ta ambata mata abin da take fatan ji, kawai sai ta tsinci muryar da ambata mata cewar ki shirya gobe da wurwuri zaki raka na Abuja domin mu tari Khalil a airport.
Wani irin shock ta ji a jikinta, ta samu zuciyarta da shiga ƙunci, amma haka ta daure ta amsa cikin rawar murya ba tare da ta juya ba. Ta yaya Hamza, Allah ya kai mu goben lafiya. Tana faɗin haka ta fice da hanzari, ya bi ta da kallo yana sauke ajiyar zuciya. Sai lokacin ya tuna ma ashe waya yake da Khalil. Hakan ya sa ya mai da wayar kunnensa suka ci gaba da magana. Da ya sanar da Umma cewar zai ɗauki Hidaya su tafi Abuja taron Khalil, da ƙyar ta amince. Sai da ya dinga yi mata magiya tukunna. Haka kawai ta ji a ranta ba ta son ya tafi da Hidaya, bata san kuma menene dalilin hakan ba. Tunda ya sha ɗaukar ta su tafi Kano dangin Umman, kuma su je lafiya su dawo lafiya ba tare da wani abu ba. Washe gari kam ƙarfe 8 na safe sun shirya tsaf. Daga Hidayan har Hamza suna ta fama da faduwar gaba wadda bai san ko ta menene ba. Hakanan Hidaya ta kwana da tunanin wayar da suka yi ita da Khalil a daren jiya, wadda yake faɗa mata cewar ta taimake shi ta bi Hamza Abuja domin tararsa, yana so ya yi wani abu da zai bata mamaki. Ta kasa gane mai yake nufi, sai dai ta samu zuciyarta da fargaba sosai akan wani mamaki Uncle Khalil yake son bata. Kamar haɗin baki, kayan da Hamza ya sanya iri ɗaya ne da na Hidaya. Wani boil ne mai kyau green da ya ɗinka masa tare, ya yi masa kyau sosai. Hidaya ta sha ɗinkin doguwar riga wadda ta kama ta daga sama ta buɗe daga ƙasa. Ta saka farin mayafi da fashin fari na sarƙa da yari. Sai agogo shi ma fari, mayafinta da takalminta ma fari ne. Babu kwalliya sosai a fuskar ta illa foda da wet lip da ta sanya ma lips ɗinta. Suke kyalli da walwali. Dan Hamza har satan kallon bakinta ya dinga yi. Shi ma sai ya yi amfani da farar hula mai ratsin green a ciki da takalmi green, wani irin kyawu suka yi na ban mamaki tamkar wasu fure. Umma kanta ta kyasa su, ta dinga murmushi tana kallon su tana addu'a a zuciyarta na cikar burinta. Har bakin mota ta raka su tana musu fatan alkhairi da isa Abuja lafiya. Sun fara tafiya akan titi shiru babu mai magana, Hamza na kallon gabansa yana tuƙi. Hidaya kam tana kallon gefen hanya da bishiyoyin da suke wucewa. Kamshin da yaya Hamza yake ya saukar mata da wata irin kasala, duk yau sai ta ga yayi mata wani mungun kyau da bata taba gani a tare da shi ba. Fatarsa har wani sheƙi take yi. Tana ji ina ma yaya Hamza ya bayyana mata soyayyarsa da sansa ta rayu, babu wani namiji da take jin ya tumbatsa a filin zuciyarta sai shi, amma irin kalaman da ta ji yana zayyanawa akan wacce yake so jiya ya tashi hankalinta. Kwana tai tana hawaye, da zarar ta ga Umma za ta ga hawayenta sai ta yi saurin sharewa. Ta sanya yaya Hamza ya yi mata nisa. Yanayin yadda yake bata kulawa tamkar alamun so ta ɗauke shi. Ashe zuciyarta bata gaya mata daidai ba. Gara ma tun wuri ta cire shi a ranta ta mai da shi matsayinsa na baya, wato yayanta, tunda shi ma a kanwa ya ɗauke ta. Da ta ji zuciyarta ta dame ta da tunani sai ta kifa kanta akan cinyarta kawai tana sakin ajiyar zuciya. Hawaye na son taho mata, ita kuma ba ta son ya gani balle ya fuskanci yanayin da take ciki. A ɓangaren Hamza shi ma tuƙin kawai yake yi, amma zuciyarsa na ga Hidayan. Ji yake tamkar ya ɗauke ta ya tsaga ƙirjinsa ya cilla ta filin zuciyarsa ya rufe. Yau yake son ya kawo ƙarshen komai, burinsa ya haɗu da Khalil ya fallasa masa sirrin ruhinsa domin ya samu sauƙi. Daga nan kuma sai ya tunkari Hidayar. Ya jinkirta bai sanar da ita bane saboda bai ma san ta yadda zai faɗa mata ba. Ya tabbatar Khalil zai ba shi shawarar hanyar da zai bi domin ya sanar da ita. Shi kuma Khalil sai ya sanar wa Umma saboda yana jin kunyar kallon tsabar idanun Umma ya faɗa mata cewar yana son ta bashi Hidaya ya aura. Har suka isa Abuja babu wanda ya kula wani a tsakaninsu, su kansu suna mamakin yadda suke share junansu kamar wasu abokan gaba. Babu abin da ke tashi a motar sai saukar numfashinsa da kuma karatun Alkur'ani da Hamza ya saka a motar. Shi ya sa ma suka samu kansu cikin natsuwa sosai. A hankali ya shiga da motar airport ɗin ya faka, ya kalli agogon hannunsa sai ya ga lokaci har ya ƙure ta na jirgin da Khalil ya hau ya sauka. Hanzari kawai yake domin ya yi ido biyu da Khalil, amma dole ya fara neman toilet ya rage mararsa saboda wani fitsari da ya matse shi sosai. Ya kashe motar yana wani lumshe idanu da faɗin alhamdulillah, sannan ya waiwaya ya dubi Hidaya da sai lokacin ta ɗago kanta, ya ɗan tsira mata idanuwansa yana dubanta. Ita kam sai ta sunkuyar da kai tana wasa da zoben hannunta saboda ba ta son kallon tsakiyar idanuwansa. Ya sauke ajiyar zuciya ya ambaci sunanta a hankali. Hidaya. Kanta a ƙasa ta amsa tana muskutawa, ta ji kiran har cikin tsakiyar kanta. Tsigar jikinta na miƙewa yar. Ya ɗan yi baya da hular kansa ya shafa goshinsa, sannan ya sake kallonta ya ce,
Ki ɗan yi min haƙuri kaɗan ki zauna cikin motar, zan je na gabatar da wani uzuri ko da minti 5 ne. Idan na dawo sai mu shiga ciki, don na san tuni Khalil ya sauka yana jiran mu. Gyaɗa kai ta yi kawai, murya a sarƙafa ta ce, "To yaya Hamza." Ya yi murmushi sannan ya ɓalla murfin motar ya fita. Sai lokacin ta sake ɗaga idanu ta bi bayansa da kallo. Tafiyar sakan ta abar sha'awa ce. Yana tafa a natsa cikin wani irin kwarjini da Allah ya yi masa baiwarsa. Baki sake take kallonsa har ya shige wata kwana. Sai lokacin ta ɗauke idanuwanta ta rintse su tana sauke ajiyar zuciya. Sai ta samu bakinta da furta cewar,